Alaƙa babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Don Allah kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Kafin ta isa gare ta, tuni Al'amin ya yi jarumtar jawo ta, ta faɗo a kan kafaɗar shi ya ce, "Wai Nafisa, me yasa ba ki da hankali ne? Ko ba ki ganin yanayin da kike ciki? Sai kin illata kanki za ki shiga hankalinki?" "Wallahi ban da hankali, in dai a kanka ne Al'amin, kuma wallahi yau a gidan nan ko ni ko wannan kwartuwar yarinyar." Nafisa ta faɗa tana kiciniyar ƙwace kanta daga riƙon da ya yi mata. Sayyada kuwa jin irin kalaman da Nafisa ke jifar su da shi ya sa ranta ya ɓaci matuƙa. Wurgi da kayan mopping ɗin ta yi, ta yi ficewarta, a ranta tana faɗin, "Wallahi da a ce yaya baya gidan nan, da babu wanda zai hana ni dukan Nafisa yau." Napep ta tara ta hau ya kai ta gida. "Wallahi ka sake ni tun kafin ta bar gidan nan na ci ubanta, kana na juyo kanka." Sakin ta yi, shi ma cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi Nafisa, ki ci gaba da yi min wannan haukan naki. Duk ranar da kika san alaƙar da ke tsakanina da Sayyada, zan ga yadda za ki yi. Alaƙar banza da wofi, alaƙar cuta." Wani miskilancin murmushi Al'amin ya yi kawai ya nufi toilet don ya ɗan watsa ruwa. Ita kuwa Nafisa tana nan tsaye tana zage-zage, bakinta har kumfa yake. Sai da ta gaji don kanta kana ta fice daga ɗakin. Ɗakinta ta koma ta ɗauki gyalenta da key ɗin motarta ta bar gidan. "Wai ke daga ina kike kika shigo min haka sai ka ce wacce ta yi dambe? Sai wani huci kike kamar tsohuwar macijiya." Shiru Sayyada ta yi tana ta kaɗa ƙafa tana sauke ajiyar zuciya. Yi ta kamar bata ji mai Hajiya ke faɗa ba. "Ke tashi ki bar wajen nan, wallahi kada zuciya ta ja ni na yi miki ɗan banzan duka. Sai magana nake miki amma kin maida ni banza, wato ga mahaukaciya na magana ko? Ai inda ubanki ne da ba za ki shiru ƙyale shi ba. To wai ma uban me aka miki ne? Ko da yake na san ko ma me aka yi miki ke kika ja, kuma alhakin na ne da kika ɗibar min nama kika gudu. Wai tsaya ma, ina kika je ne?" "Haba Hajiya, wai ke bakinki baya gajiya da tambaya ne?" Tashi tayi ta bar falon ta shige ɗakin ta. "Eh lallai Amina, wuyanki ya isa yanka. Ni zan miki magana ki shige ɗaki? To ba zan gaji ba, ai dole na tambaya. Kin san ba na son taɓara. To ni dai gaskiya bar Abubakar ya zo a san yadda za a yi. Dan ni dai gaskiya yanzu Amina kin fi ƙarfi na. Wata rana ma kina iya cewa za ki dake ni." Sayyada kau ko ta kan maganar Hajiya bata bi ba, ta yi shigewarta toilet kanta ta sakarwa ruwa kusan minti 5 kana ta ci gaba da wankanta. Nafisa tun da ta fita babu inda ta yi wa tsinke sai gidan Mami mahaifiyar Al'amin. Tana yin parking ɗin motar ta fara matso hawayen munafurci da kuka rurus ta shiga falon. Mami na kishingiɗe akan tattausan cushion, mai aikinta tana tausa mata ƙafa. Gefenta ɗan ƙaramin basket ne cike da kayan marmari tana ci. Nafisa ta shigo ko sallama babu tana rusa kuka. Da hanzari Mami ta miƙe ta ce, "Lafiya Nafisa, me ya faru? Wa ya taɓa ki ko baki da lafiya ne?" Duk a tare ta jega mata wannan tambayar, amma babu wacce Nafisa ta amsa mata. Illa ma ci gaba da kukanta da ta yi tana ƙara babalan. Mami duk ta ruɗe ta kalli Baraka mai aiki ta ce, "Ke ba mu waje." Tana fita ta juyo kan Nafisa da ke kuka har da majina ta ce, "Haba my daughter, ki faɗa min abin da ke damun ki mana, duk fa kin san hankalina ya tashi." Sai da ta fyace majina ta goge da gefen gyalenta kana cikin kuka ta ce, "Mami, ni dai gaskiya a yi ma Sayyada magana kada ta sake zuwa gidana. Yanzun can ta je ta ci min mutunci ta wulaƙanta ni a gaban Al'amin bai ce komi ba. To gaskiya in dai ba za ta rabu da zuwa ba sai dai ni na bar mata gidan." Ta ida maganar cikin sakin wani rikitaccen kuka mai haɗe da huci mai shegen wari. Ɗan kau da kai Mami ta yi saboda warin bakin da Nafisa ya buso mata kana ta haɗa fuska ta ce, "Kenan wannan yarinyar bata daina rashin kunya ba har yanzu. To bari na kira Aminin na ji in ƙanwar uwar shi ce." Jawo wayarta da ke kan kujera ta yi ta danna kiran Al'amin. Tunda ya shiga wanka kusan mintuna 30 ya ɗauka kana ya ɗaura alwala ya fito sallar la'asar ya tada, wayar shi tana falon ƙasa. Bai ji kiran da Mami ke yi mashi ba. Yana gama sallah ya sake shirya cikin ƙananan kaya, ya feshe jikin shi da turare. Kana ya fito ɗakin Nafisa ya shiga, amma da alama bata nan, kai kawai ya girgiza ya fito, sam baya jin daɗin wannan hali na Nafisa.
Ke yi mishi, amma duk sanda ya ɗauki niyyar yanke wani hukunci sai Mami ta hana. Wayoyin shi ya kwasa ba tare da ya duba ba ya jefa aljihu, ya ɗauki key ɗin mota shi ma ya bar gidan. Rai ɓace Mami ta kalli Nafisa, "Kin ga da yake ya raina ni bai ɗauki wayar ba, bar shi zai zo ya iske ni, sai na ji wace alaƙa ce ta haɗa shi da ita bayan wanda na sani da har yake ɓata miki rai. Kuma uban wa ya faɗa mishi ana tada mace mai ciki hankali?" Ƙwafa ta yi kana ta ce, "Ki yi shiru kin ji Nafisa, share hawayenki, wallahi ni kaina bana ƙaunar yarinyar nan mai idanuwan mujiya. Amma Aminu baya jin magana ta." Shiru share hawayen ta yi ta ce, "Wai kuma Mami na ce mishi ya shirya mu je sayayyar kayan haihuwa, wai ba zai je da ni ba, in bari ya sayo da kanshi. Yo har ma ya isa, in bai je da ke ba da wa za shi? Ni fa wannan hali na Aminu yana baƙanta min rai. Bari dai duk ya zo an yi ta ta ƙare." Sayyada, Sayyadalle, wai baki ji ina kike uwar kunnen shegu da ni? Sayyada da ke fitowa ta ce, "Wai fi sabilillah Hajiya ki ta ɓata mutum suna." Baki Hajiya ta kama ta ce, "Iye, to ai ina ga ba ni ce ya kamata ki faɗawa haka ba, iyayenki za ki faɗawa su da suka canja miki sunan. Ai gani na yi da Amina aka saka miki aka miki huɗuba." Sama ta ce, "To ni dai na ji. To ni dai gani." Salama Al'amin ne ya kwatse ma Hajiya maganar ta yi niyyar yi, amsa mishi sallamar ta yi, "Hajjaju Makkatu, tun a bakin gate nake jin muryarki, lafiya dai ko?" "Yo ba ma dole ka ji muryata a dage ba tunda wannan yarinyar na gabana. Ai ka san Sayyida ba ta barin mutum ya huta." Zama yana cewa, "Ai dama ku kullum sai an ji ku." Oh, madadin ka yi mata magana ta kiyaye ni ta daina sa ni magana shine za ka ce haka ko? To ai daɗin abin kai da ita duk ɗaya ne, kai har ciwon kai kake sani in dai ka zo gidan nan Hajjaji mai ran ƙarfe. Wajena za kuma a juye kenan. Sayyada tun shigowar shi ta zuba mishi ido, amma tana ganin zai juyo ya kalle ta, ta yi saurin kawar da kai ta ce, "Hajiya, ko dai dama haka nan jin daɗin kiran sunan nawa yake yasa ke ta ƙwala min kira? Yo ni ba ma na mance da ke ba. Kofi zaki kawo na san miki furar in kina sha, in kuma baki sha to wallahi ta ƙara afki. Dama ga wannan ya zo kuma na san baya wuce ta yi dan taki zan raba biyu na bashi rabi. A'a, ni dai gaskiya kar ki raba tawa, shi ma ki bashi tashi." Ta miƙe ta nufi kicin. Da wani irin kallo Al'amin ya bi Sayyada da shi yanda ya ga mazaunanta na juyawa cikin doguwar rigar da ta sa mai santsi, sai hakan yayi bala'in tafiya da shi, tun ya manta da wata damuwar da ya kwaso har ta ƙure mai ganin shi bai daina kallon wajen ba ta wajen da take ba. Hajiya ta ɓata ta tafa hannuwanta ta ce, Yau muna ga Rasulu. Mata sun ƙi zaman aure. Aminu, magana fa nake maka." Firgigit ya dawo hayyacin shi. Ya yi fuska ya ce, "Me kike cewa? Yo ba ma dole ka ƙi ji na ba tunda hankalinka ba wajena yake ba. O ni yaran zamani sai addu'a kawai wallahi." Sai da ta kawo kofi ɗaya ta ɗauki kwanon furar za ta zuba, Hajiya ta yi saurin amshi abinta ta ce, "Nan fa ɗaya, ba ma za ki bari da zuba miki ba kenan? To sai na ce na fasa bayarwa wallahi." Sai a mata furar ce tana gunguni ta ɗauka ta shige ciki. Tana shiga Al'amin ya ce, "Hajiya, ni ina tawa furar ne?" To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.